Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. An karrama fitacciyar jarumar Kannywood Fatima Hussaini, wacce aka fi sani da Maryam, a cikin shiri mai dogon zango Labarina. Nan da kuke gani a wajen taron Pandora Award ne wanda aka gabatar a jihar Kaduna a jiya Laraba. Sai dai mutane da dama jarumar ta burge su kasancewar yadda ta yi shiga shigar mutunci. Tana ɗaya daga cikin jaruman da aka yaba musu sannan kuma suka burge mutane saboda kayan da ta sa kaya ne na mutunci kuma ya rufe jikin ta rub, wannan hakan ya sa mutane da dama suka yaba mata, saɓanin yadda sauran jarumai suka yi shiga, wasu ma za ka ga gaba ɗaya jikinsu kayan sun kama su, ba su samun walwala gaba ɗaya. Amma wannan shiga da jarumar ta yi shine shiga wadda mutane aka fi yabawa a wajen. Akwai jaruman Kannywood da dama da mawaka da suka halarci wannan taro wanda suka hada da Ado Gwanja, Fatima Hussaini, Momee Gombe, Zara Diamond da kuma Amina Uba Hassan, Fatima Usman Kinal da dai sauransu, wanda su ma dukkansu an karrama su a wannan wuri kuma kowane an bashi award ɗin shi kamar yadda aka tsara. Nan da kuke gani jaruma Fatima Hussaini ce a yayin da ake tambayar ta yadda ta ji a ranta da kuma irin shigar da ta yi, saboda mutane da dama sun yaba da irin wannan shiga da ta yi. A yanzu za mu kawo muku kaɗan daga cikin yadda a taron ya kasance da kuma jaruman da suka anshi award a wannan wuri.